أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa daga Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya. A kamar kullum, yau muna ɗauke da baituka waɗanda suka shafi yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda muke da yaƙinin za su taɓa zuciyar da take cike da soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A baitukanmu suna farawa kamar haka. Malam yana cewa: Muhammadun safwatul bari wa rahmatuhu wa bughyatullahi min khalqin wa min nasami, wa sahibul haudi yawmar rusuli sa'ilatun matal wurudu wa Jibrilul aminu zami. Lamma ra'ahu bahira qala na'rifuhu bima hafizna min al-asma'i was-siyami. Sa'il hara'a wa ruhal qudsi hal alima masnuna sirrin anil idraki munkatimi. Kam ji'atin wa zahabin shurrifat bihima badha'u Makkata fil isbahi wal ghasami. Wa zallalathu fasarat tastazillu bihi ghamamatun, wa zallathu fasarat tastazillu bihi ghamamatun jazabatha khiratu diyami. Mahabbatun li rasulillahi ushribaha qa'aidu dairi warruhbani fil qimami. Inna shama'ila in raqqat yakadu biha yughral jamadu wa yughra kullu dhi nasami. Sana'uha wa sana'uhu wa sana'u shamsi dali'atan, fal jirmu fi falakin waddawu fi alami. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Ga fassarar baitukanmu na yau kamar haka. Abinda mawaƙin yake farawa da shi, ya ce: Muhammadun safwatul bari wa rahmatuhu. Shi dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ne badaɗin Allah, wato abin son Allah, tacacce, tsarkakakke a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Wa rahmatuhu, kuma shi ne rahamar Allah da Allah yake rabawa bayinsa. Sannan ya ce wa bughyatullahi min khalqin wa min nasami, kuma shi ne abin nema da Allah ya turo wa halitta a gurin dukkanin wani nau'in abin halitta da kowane irin nau'in su, mala'iku, aljanu, koguna, duwatsu, bishiyoyi, kowa annabi ne abin neman sa, Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce sa'an nan wa sahibul haudi, Annabi Muhammadu shine sahibul haudi, ma'abocin tafkin nan, alhaudul mawrudu, ranar alkiyama, tafkin da kowa zai zo neman shan ruwa. Ya ce wa sahibul haudi yawmar rusuli sa'ilatun, wato shine ma'abocin wannan tafki a ranar da annabawan Allah za su zo suna tambaya: matal wurudu, yaushe za a taimake mu mu gangaro zuwa wannan tafki mu sha wannan ruwa mai albarka? Wa Jibrilul aminu zami, yayin da shi ma mala'ika Jibrilu yana cikin ƙishin ruwa a wannan lokaci, kowa yana jira sai mai gida ya zo ya ba da dama tukunna gangara zuwa wannan tafki, kuma sai wanda Allah ya zaɓa. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za su gangaro tafkin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ci gaba da cewa lamma ra'ahu bahira, lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi a ƙasar Sham, wani bahira rahibi ya ganshi, wani fasto da ya ganshi, ya ga yanayin alamomi da suka bayyana na girgije da yanda bishiya take karkata take wa Manzo Allah inuwa, da yanda girgije yake bin shi in yana ta nan gurin girgije ya bi shi ya masa inuwa. To yake cewa na'arifuhu lamma ra'ahu bahira qala na'rifuhu, lokacin da wannan bahira ya ganshi yake cewa na'rifuhu, tabbas wannan mun san shi. Me yasa muke cewa mun san shi? Bima hafizna min al-asma'i wasiyami, saboda sunayen shi da muka haddace cikin littattafanmu na Attaura da na Injila, wasiyami, da kuma alamominsa da suka bayyana mana a cikin waɗannan littattafai namu. Sa'annan ya ce ba ma wannan bahira ba, sa'il hira'a Wa ruhal qudusi hal alima. Malam ya ce cikin wata kalma mai nauyi, ya ce ka tambayi kogon Hira da manzo Allah ya zauna yayi ibadunsa a ciki. Wa ruhal amini, ka kuma tambayi wa ruhal qudusi, wato da shi ma mala'ika Jibrilu ka tambaye shi, hal alima masuna sirrin, shin wai sun san wane ne wannan katangaggen sirrin, anil idraki munkatimi, wanda Allah ya ɓoye wa mutane yanda za a yi a riske shi, ba wanda ya san ma ya zai riski wane ne shi, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kam ji'atin wa zahabin shurrifat bihima badha'u makkata fil isbahi wal gasami. Sau nawa ne, adadin zuwa nawa ne, adadin tsawon lokaci nawa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibril yakan zo masa da wahayi ya koma, wanda wannan duka zuwan shi da komawa ɗin nan wato sharafa ne, sharafa ce da ɗaukaka da shi garin Makka ɗin ya samu, wanda hakan yana faruwa safiya da kuma dare. Algasamu shine lokacin da gari ya duhu. So ya ce wannan zuwan shi ɗin da komawan shi, saboda shi ma in ya zo saƙo yake kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zuwan shi da komawan shi nan ɗaukaka ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa lamma da ashabu, lokacin da sahabbai suka yi addu'a, yastasquna min zama'in, suna roƙon Allah ya shayar da su ruwa sakamakon hali na ƙishi da suka samu kansu. Me zai faru? Fadat yadahu, sai ga yatsun hannun manzo Allah, hannayensa suka kama kwaranyo da ruwa, min tasnimi bisanami, wato suka rinƙa shayar da mutane daga magudanar ruwa. As-sanam bisini shine magudanar ruwa inda ruwa yake gudana. Wasu malamai ma suna cewa idon ruwa ne da ake cewa yana cikin gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ɓullo da shi ta hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya shayar da mutane, ya shayar da gari gaba ɗaya. Ya ce ba wannan ba, wa zallalathu fasarat tastazillu bihi gamamatun, sai gashi girgijen nan da muke cewa a baya ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inuwa, yana yi wa manzo Allah inuwa tun a matakin shi girgijen shi yake wa manzo Allah inuwa, har aka koma matakin da fasarat tastazillu bihi gamamatun, shi wannan girgijen sai zamo a'a yana neman inuwa ne a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda jazabat hakhiratu diyami, lokacin da ya zamo ruwa mai yawan gaske ya zo, ruwan da ba shi da iyaka. In an ce addiyam shine irin ruwa indararo wanda yake sauka ba tare da tsawa ba, ba tare da walƙiya ba, tsagwaron ruwan kawai ya ta sauka. To wannan irin ruwa da ya zo zai kautar da girgijen nan da yake manzo Allah, sai ya zamo girgijen shine yake neman inuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dan baya so ruwan ya zo ya kautar da shi daga wannan aiki na yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inuwa. Yace mahabbatul li rasulillahi ushribaha qa'idud dairi war ruhbani fil qimami. Yace wannan ruwa kuma da yake sauka ana saboda soyayyar da Allah yake wa manzo Allah ne ya saukar da wannan ruwa yayin da sahabbai suka roƙi Allah ya shayar da su ruwa ɗin, aka saukar da wannan ruwa kuma an shayar da ƙa'idud dairi, waɗanda ma suke zaune a cikin gidajensu suna zaune an shayar da su a nan ƙasa. Haka nan ma war ruhbani fil qimami, har ma fastoci waɗanda ba ma yabon Allah suke da manzansa ba, ba ma'ana ba bin Allah suke da manzan shi ba, an shayar da su fil qimami a can cikin tsololuwan chapel na churches ɗinsu da suke duka, kuma su ma sai da Allah ya shayar da su wannan ruwa saboda mahabbatul li rasulillah, soyayyar da Allah yake wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine malam yake cewa inna shama'ila, to ka sani su fa halaye da ta'adu da ɗabi'u, in raqqat, idan har ya zamo sun ɗaukaka sun cika, kamalarsu ta kankama, yukadu biha yughral jamadu, to ana haskaka abin da yake sandararren abu ma, ba ma wai maganan wanda ba musulmi ba, abin da yake sandararre ma busasshe baya motsi, ana shayar da shi. Wa kullu zi nasami, haka nan ma duk wani abin da yake da halitta, yake da numfashi a jikinsa, yake numfashi, to ana haskaka su ne da wannan haske na annabi sallallahu alaihi wasallama saboda cikansu. Ga hujjar malam a ƙasa, ya ce sana'uhu, kaga ɗaukakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa sanahu, da cikan matsayinsa da irin yanda cikarsa da isan shi, ashamsu ɗali'atan, to daidai yake, wato ya ma wuce a ce cikan rana da ɗaguwanta a sama lokacin da ta riga da ta fito. Faljirmu fi falakin, ƙwallon ranan yana nan a cikin farfajiyan sama, Waddau'u fi alami, amma hasken ya haskaka al'alam. To wannan yana nufin haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hasken manzo Allah da ya wuce har ma inda ranan take zuwa, ranan iyakacin ta sama ta ɗaya. To hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haska har cikin sararin samaniya, har saman da mala'iku suke, wanda suke su ma hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake haskaka su. Da wannan ne muka kawo ƙarshen baitukanmu na yau, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.